Kallo, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kwankwasiyya Matakin Nasara. Sunana Abubakar Lecturer daga Kwankwasiyya Reporters TV, wanda zan jagoranci gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. Shirin namu na yau ya samu baƙuncin Honorable Nafi'u Garba Aliyu, wanda guda ne cikin matasa 'yan gwagwarmaya a tafiyar Kwankwasiyya daga ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano. A ranka ya daɗe, a madadin masu kallo muna maka barka da zuwa. Masu iya magana suka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. A taƙaice za mu so ka gabatar da kanka ga masu kallo.
To, alhamdulillah. Ni dai sunana Nafi'u Garba Aliyu, wanda aka fi sani da Kaftin Nafi'u. Ina zaune a garin Panshekara.
A ranka ya daɗe, ga ka matashi, shin me ya baka sha'awa ka shiga harkokin siyasa? Kuma cikin siyasar ma ka zaɓi a tafiyar Kwankwasiyya ta tsohon gwamnan jihar Kano a Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To, magana ta gaskiya, in dai kana Najeriya ba Kano ba, matashi, to ba inda ya dace da kai irin Kwankwasiyya. Saboda nan kaɗai ce take tafiya da matasa. Nan tsarin na Kwankwasiyya shine tsari wanda in dai ci gaba kake nema kana matsayin matashi, to ka shiga tsari na Kwankwasiyya.
To kamar wane irin ci gaba kenan?
Na komai. Yanzu idan ka misali ka fara daga yadda yake taimakawa matasa wajen karatu, ake taimakawa tsarin matasa wajen neman aiki. Yanzu gobe in Allah ya kai mu, akwai wani abu taro da za a yi. A cikin taron har da maganar yadda za a yi matasa su samu ayyuka. In kana da lokaci ma ka zo nan Miller Road ƙarfe 10.
Wato kamar ci gaba ta fannin ilimi kake ganin babu wata tsari na siyasa da ya dace kamar sai Kwankwasiyya?
Gaskiya babu.
A yanzu kuma Honorable ya bincika gaba ɗaya ya samu babu ɗin?
Na bincika iya bincike na yi, babu inda za ka bi ba tsarin Kwankwasiyya ba. In dai har ci gaban karatun kake so. Most especially ga ɗan talaka wanda baban shi ba shi da yadda zai ba kuɗin da zai kai shi. To in Allah ya so ya da kana wannan tsarin, wallahi za ka samu. In har takardunka sun kai a kai ka za ka duk inda kuma kake so a duniya.
To Honorable, ga ka dai matashi har ila yau. Shin wane kallo kake yi wa matasa 'yan uwanka a cikin Kwankwasiyya?
Eh to, a gaskiya a yanzu zan iya cewa mu dai a tsarin nan na Kwankwasiyya ana ba matasa. Saboda zan iya tuna 'yan shekarun baya kafin shi tsarin Kwankwasiyya ya yi ƙarfi. Abin da nake nufi ya zama Kwankwasiyya ɗin. Akwai iyayen gidanmu a siyasa, duk lokacin da za a zo lokacin da za a yi zaɓe sai mun kai ƙarfe 2n dare muna jiran a kawo akwai abu da ake cewa tsari na akwati. Idan aka zo ma ba za a baku ba sai kusan asuba, daga an baku sai a ce ku wuce wajen akwati. So lokacin da Allah ya kawo Kwankwasiyya ta zo ta yi ƙarfi ta riƙe ta zama zaman kanta take yi, duk wa'innan 'yan jari hujjar sai aka kore, sai aka kawo matasa wanda suke ƙarfe 7 da kai 4 ma an gama duk abin da za a yi, kowa ya san inda zai dosa. Gobe ka shirya, ka san duk mutanen da za ka yi connecting da su zuwa gurin zaɓe, ka duk shirye-shiryen ka ka gama shi. Kaga an baka wajen awa nawa tun da irin misali ƙarfe 4 an sallame ku duk abin da za a baku, sai gobe ƙarfe 8 za ku fita, 7 za ku fita gurin akwati, ai duk an baku abin da ake, kuma duk matasa ne. Kuma in ƙara baka abin nan damar da ita Kwankwasiyya take baka yanzu, in fara amfani da local government. Karan ɗan majalisar da ke kai matashi ne. Ka gani shaidar ana ba matasa dama kenan.
Kuma babu wani abu da kamar misali akan ganin ko yana da wata ƙafa a siyasa wadda za a ce ya bi ta wajen jagora wane yadda dai Kawai kai tsaye Allah ya sa ya samu wannan.
Babu wannan. Kai tsaye in dai ka cancanta. In dai ka cancanta, in Allah da za a baka. Saboda shi jagora mu wannan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko ya duba yake ya ga wa ya cancanta. Don ko an baka in bai cancanta ba zai ce a canza wani.
Da kansa.
Da kansa. In baka cancanta biyu na mutane yake bi. In dai mutane suka ga wani ya cancanta zai ce ayi.
Kana da sha'awar yin takara ne a nan gaba, kasancewar mafi akasari akan ga matasa masu ba da gudunmawa a siyasa suna da wani buri na yin takara? Shin kai ma kana da wannan buri ne a nan gaba?
Haka ni ma nake ji gaskiya. So kuma magana ta gaskiya, takara yin kanta take. Idan kana da sha'awa ba ka sha'awa, in tai kanta sai ka ga An ƙwato ka, kana ja kana ja na. Wani duk wani taimako da za ka yi, mu muna yi, in za ka yi taimako, ka yi taimako daidai da misali, ba wai a biya ka ba. Za ka yi taimako, tsari na Kwankwasiyya ya ƙara ci gaba, yadda in an ce ɗan Kwankwasiyya ne wannan, ba wani haufi. Za a ce ba gwamnati ma ana yi, balle duk an samu gwamnati. Wanda ma magana takara gaskiya, to ba zan iya cewa a'a ba ko eh, wani abu ne can wanda ba a sani ba za ta yi ba. Kai, ai sai mu kwana a nan ina gaya maka.
To a taƙaice dai za ka yi rake.
Ko saboda magana gaskiya, most especially mu da muke barin da muke da kamfanonuwa, da ni mazaunin Panshekara. Akwai damammaki da idan har kana fita kudu, kudancin Najeriya, za ga muna ta barin damammakin mu a ƙasa. Most especially wannan percentage ɗin da ake bayarwa na ma'aikata, kwata-kwata ba ma neman shi a local government. Kumbotso ba ta nema. Ba mu san me yake jawo wannan ba. Za ka je gari, za a ce maka yau dole in za a ɗebi ma'aikata sai an ba da wasu percentage na wannan na za a ba jiha, za a ba local government. Amma mu gaskiya ba mu amfani. To mu muna ganin kamar akwai mistake a wannan. Ya kamata a ce mutanenmu na local government kuma but kamar rashin jan matasan da su wa'incan wancan gwamnatin, haramtacciyar gwamnatin ta yi, yana cikin abin da yake jawo, saboda kowa yana ganin ba shi ba ne, ba zaɓen shi aka yi ba, ko zuwa da daddare aka yi aka kira shi aka ce mai, "Da Allah ɗan riƙe min nan."
Ranka ya daɗe.
To riƙe min nan mana. Ka san duk abin da aka ce yau ba ka da power a kansa, ba za ka iya buɗe shi da yawa ba. But kai ni hasashe na, kamar da na gaya ma, idan lissafi zan maka zan gano. Bari in baka wani misali. Yanzu akwai wani abu da ya ɓata mana rai kwanaki. Akwai yankin da yake na Kumbotso Local Government ne, amma Gwale Local Government ce take ansa revenue ɗinsa, ɓarin Sharaɗa. Amma wanda ya damu da wannan. Akwai hanyoyi misali na revenue. Yanzu abin da ya faru last, sai aka ce revenue ma an sai da shi.
To garin yaya?
An sayarwa da wani individual, an ba local government kuɗin na shekara guda. Kaga wannan duk ba ci gaba ba ne. Ana za a iya yin wannan, amma wanne condition ne zai warranting a yi wannan? Ya kamata a duba me ya faru, a'a, me ake buƙata a wannan lokacin. Kwankwaso ya ɗeba duk wani mai first class na Kano ya tura shi waje karatu. Ci gaba na farko, in dai kana da first class, ko yanzu kai ka da shi ka kawo, kai ma za ka je ka ƙaro karatu. Ka ga magana ci gaba ai ya gama da ita. Wannan fa bawan Allah, idan ma kuna can kuka samu dama, dawo da ku zai.
To kenan a Kwankwasiyya ilimi kaɗai ake kalla a bashi muhimmanci ko
Banda ilimi kaɗai, ana maka magana, muna magana ta matasa. Yanzu duk abin da zaka ba matashi, ginshiƙi shine ilimi. In yana da ilimi, at least zai gama ya gama da wani abu, at least 60 to 70% wasu obstacles na rayuwarsa, wasu irin yan damuwoyi. Yanzu in baka da ilimi, duk bulayi bulayi za ka yi ta yi a rayuwa nan. Ko aikin ma za a ga cewa ai ba shi da takarda, ba shi da wuya, za a yi kaza kaza kaza.
To amma kamar misali gwamnatin da take kai yanzu ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje tana yin tsare-tsare, musamman empowerment na matasa. Ko kwanaki ma sun buɗe wajen gyaran mota, musamman aka ɗibi matasa aka kai su Kaduna koyon gyaran mota Peugeot, wanda kuma aka buɗe musu waje na musamman wanda za su yi wannan, da irin abubuwa na tallafi da suke ba matasa. Su ba su taƙaita kamar misali iya ilimi ba, suna ganin akwai wasu.
To Na bi wajen kwanaki, na ga wani wurin an fara kiwon karnuka.
A wajen
Wajen gyaran motocin da kake magana, wani gurin kuma a rufe dai. So magana wannan kuma wani abu aka yi siyasa don a yi ɗan kwashe wasu 'yan abubuwa a kawar da wani abu, sai aka ce bari a yi wannan abun don ya zamanto cewar akwai. Amma yanzu idan ka lissafa a kamar girman Kano, an ce an zo an yi abu iya Kano cikin metropolitan guda nawa aka yi? In ina jin guda ɗaya na ga yana aiki tun da aka fara. Kowanne in ka je a bushe gurin yake, ba kowa ba komai ma.
Amma kamar ba za a yaba musu ba tun da cewa sun yi wannan abu, musamman da yake alaƙa da matasa.
Ai wannan abin da kake Wannan maganar da kake shi ne lokacin Kwankwaso, mai tsire ma an bi shi, an bashi, an mai gilas, an bashi jari, a duk wa'innan abubuwan an yi.
kuna cewa matasa ne.
Mu ko wannan da suka zo suka ce suna yin empowerment, an zo an ba da shi wanda jagora ne a mazaɓa, bayan ya sa sunanka ka ansa, sai ya zagayo, sai ka raba uku ko huɗu, ka ba shi ɗaya uku, kai ka tafi da ɗaya.
To, ranka ya daɗe, kana da shaida akan wannan?
Sosai kuwa.
To, shi gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bayan zaɓen 2019 ya ce ya yafe wa duk waɗanda suka yi mai laifi, ciki kuma har da ku. Ya yafe muku, ku zo a yi tafiyar gwamnati domin a ciyar da jihar Kano gaba. Shin in dai har ci gaban Kano ne da kuke magana, ina ganin menene matsala don kun je kun dafa masa?
To me ya kawo magana yafiya? An maka laifi ko ba a ma laifi, ko sai a zo a ce an yafe maka saboda kai baka da galihu ko kuma menene?
To shi ne ce waɗanda suka yi mai laifin ya yafe.
To ai ba mai laifi ba, ba ce wanda suka yi mu, shi ma yi mana laifi misali, tunda kowa ya san yadda Kwankwasiya ta yi wajen zaɓensa 2015, kuma maganar yafiya ai faɗa yi. Yanzu 'yan cikin gidan nawa ne wanda ga su nan katin jam'iyya ma ya hana a basu?
Cikin gidan?
Eh, nasu na APC ba.
To misali, ranka ya daɗe, kasancewa kana zagaya jihohi da dama a Najeriya, shin wani irin tasiri Kwankwasiya take da shi misali a jihohin da kake mu'amala da su? Ko kuma wani kallo ma kake yi wa ita ƙarfin Kwankwasiya a can?
Ai bari in gaya maka, maganar gaskiya, Kwankwasiya kawai a yi shiru, saboda maganar ci gaba ka manta kawai. Duk ɗan Kwankwasiya baya sha cikin, sai ya tabbatar da sahihancin zance sannan zai ba da shi.
To ranka ya daɗe, duba da yanayi na lokaci, kamar wani kira za ka yi ga al'ummar Najeriya, ko kuma mu fara da ƙaramar hukumar ta Kumbotso, sannan al'ummar jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya akan shi tsarin naku na Kwankwasiya da kuma shi kansa jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To wannan dai gaskiya ba zan iya ce maka wani abu, tunda abu ne a fili, jama'a na duniya suna gani. Sannan shi kiran da zan yi shi ne kowa ya gane waye Kwankwaso. Saboda a yanzu Kwankwaso ya zama wani zan iya cewa cikin ni'imar da Allah ya yi masa ba ma ya fito da ita gaba ɗaya. Yanzu idan ka shiga ƙasashe da yawa, idan ka yi diresin, ka sa hula ja da kowane irin kaya, duk inda kake a duniya za a ce ma Kwankwasiya. An yadda.
Wato Kwankwasiya ma ta wuce yanzu Najeriya.
Ai is international. Ba magana Najeriya ake ba yanzu. Ai magana ta duniya ake yi. Abin da zai hana su maybe yan bin gwamnati. Amma in dai kun kai ku biyar a gidan ku, in Allah ya yarda mutum ko bai fito fili a cikin uku nan ko ɗaya bai biyu za dama biyu confirm ne. Ɗayan ku ko bai fito fili ya nuna ba, za ka gani a zuciyar shi ko ɗan habaice habaice shi sai ka gane ɗan Kwankwasiya.
Wato honorable yana so ya ce al'ummar Najeriya wannan siyasa ta Kwankwasiya ita ce ta dace da su.
Ai ba sai ka faɗa ba. Ai tsarin a fili yake. Bambancin a bayyane yake. Ai wannan kujerar da ya riƙe kamar kujera ce wanda za ta iya riƙe ƙasa. Tunda shi kaɗai ne mai ita a Najeriya. Ba wani mai irin ta. Ba a yin biyunta a wannan dai gurin. To kaga magana wani zai iya riƙewa ko ba zai iya, wannan labari ne. Sannan na wannan magana ke gaya maka, a ƙwaƙwalwar da wannan bawan Allah yake da ita, a dogon tunani ba wani abu da zai ba shi wahala a riƙe Najeriya. Kawai addu'ar mu Allah ya kai shi, kuma Allah ya ba shi ikon kamanta abubuwan da ya yi a Kano in ya je gurin. Shi ne addu'a. So tunanin wani zai iya ba zai iya, duk wannan labari ne. Mun wuce wannan layi. An wuce wannan layi. A yanzu ragamar da take kan shi ba ta iya tana Najeriya ba ce. Tunda kusan kullum dama shi kasan jagoran ta ma ke cewa na duniya. Zai yi da ɗan ina duk jihohin nan da ƙasashen yana yi abin da su. Ai yanzu ma shugaban ƙasa ne.
Don maybe aikin da yake ma yafi na shugaban ƙasa kullum.
A yanzu haka.
A yanzu kaga ba baya bacci, dan hutun shi kaɗan ne, waya nan shine gayyatar biki, shine ɗaurin, duk kullum kullum ne sai yawan. Yanzu yana can ya shigo Kano yau, gobe zai taro. Ina maganar hutu? Da ya tashi daga Kano wani garin zai tafi, kullum aikin kenan. Ai shugaban ƙasa ne, wani shugaban ƙasa ga yana ta bacci kullum.
Ina ga duka duka anan ya kamata mu ja akalar wannan shiri. A madadin masu kallo, muna godiya bisa wannan dama da aka bamu, kuma da fatan nan gaba idan wani buƙatar sake irin wannan tattauna ta zo, ranka ya daɗe zai bamu dama.
Insha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Godiya nake yi.
Masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiyya Matakin Nasara a wannan lokaci, wanda muka samu damar tattauna da Honorable Nafi'u Garba Aliyu, guda cikin matasa 'yan gwagwarmaya masu ba da gudunmawa a tafiyar Kwankwasiyya daga ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano. Mun gode, sai wani jikon idan Allah.